Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wani ɗan bindiga a Las Vegas ya kashe mutane 58 a wani harbi mafi muni da aka gani a tarihin ƙasa Amurka. Ana kiraye-kirayen da aka yi zuciya nesa a Kamaru bayan mutuwar akalla mutane bakwai a lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta akan masu zanga-zanga. Sannan a Madagascar za ku ga yadda mazaje ke kokawa da bajimin sa domin kawai su iya jan hankalin macen da za ta aure su. Wani ɗan bindiga a Las Vegas ya kashe mutane 58 tare da jikkata mutane fiye da 500 a wani harbi mafi muni a tarihin Amurka ta zamani. 'Yan sanda sun ce sunansa Stephen Paddock mai shekaru 64. Ya dai buɗe wuta ne akan cincirin da mutanen da ke halartar wani bikin waƙe-waƙe. 'Yan sandai sun ce ba su san mecece manufarsa ba. Shugaba Trump dai ya yi shiru na minti guda ga waɗanda harbin ya shafa. Tun da farko kuma ya bayyana harbin a matsayin wani aikin shaidanci. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Tsakiyar birnin Las Vegas ya fuskanci mummunan hari. Karar bindiga kenan yayin da ɗan bindigan ya buɗe wuta ga masu bikin rawa.
Ba mu daɗe da zuwa wurin ba muna riƙe da juna. Harbin ya ɗan lafa na wani lokaci, can kuma sai aka sake yin harbi sau 30. Sai aka sake yin shiru, abin da ke nuna yana ƙara wa bindigar harsasai ne. Da muka tashi muka nufi wajen katangar, sai sake ci gaba da harbi.
An kai harin ne bayan ƙarfe 10 na daren jiya a wata unguwa mai otal-otal da gidajen caca da yawa a tsakiyar birnin Las Vegas. Dan bindigan yana cikin otal ɗin Mandalay Bay ne a hawa na 32, daga nan ne ya riƙa harbi zuwa ƙasa kan taron 'yan rawar. 'Yan sanda sun ce sunan shi Stephen Paddock mai shekara 64. Ya kashe kanshi kuma yayin da 'yan sanda suka danna cikin ɗakin da yake. An samu ƙarin bindigogi 10 a ɗakin.
A game da kowane ne shi, har yanzu ba mu kammala bincike ba, amma mun gano wasu bindigogi da yawa a ɗakin da yake zama.
Shugaban Amurka dai bai kai shekara ɗaya cir a ofis ba, amma ya ga irin wannan hari da dama.
It was an act of pure evil.
Wannan aiki ne na mugunta. Hukumar FBI da ma'aikatar tsaron cikin gida suna aiki tare da jami'ai don taimakawa bincike, kuma za su yi ƙarin haske game da wannan al'amari.
They will provide updates.
Amurka dai ta sha ganin hare-hare masu tayar da hankali irin wannan, amma girman harin na jiya ya sa ya fita daban. Matsalar kai hare-hare da bindiga a Amurka dai tana neman zama wata annoba.
To a Kamaru kuwa an shiga zaman ɗarɗar ne a yankunan ƙasar da ke magana da harshen Ingilishi a yau bayan zanga-zangar da aka gudanar a ƙarshen mako, inda wasu masu zanga-zangar ke ci gaba da kiran neman ɓallewa. Akalla mutane takwas ne suka mutu a ranar Lahadi bayan artabu da jami'an tsaro. Ƙungiyoyin 'yan adawa dai sun ce akalla mutane 30 ne suka mutu. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Sun zaɓi 1 ga watan Oktoba a matsayin ranar farko ta sabuwar ƙasarsu. Ita ce ranar da aka haɗe ɓangaren Kamaru mai amfani da Faransanci da wanda ke amfani da Ingilishi. Saboda haka masu fafutukar neman ɓallewar yankin da ake amfani da Ingilishi sun yi maci don tabbatar da kafuwar ƙasar Ambazonia. An girke sojoji da 'yan sanda waɗanda suka harba barkono mai sa ƙwalla da kuma harsasai na gaske. Rikicin dai ya ritsa da mazauna yankin.
The town was really very tense. This is something
Muna fama da zaman zulumi. Ban taɓa ganin irin wannan mummunan hali ba. Ko ina ka duba 'yan sanda ne da sojoji, kuma hakan yana tayar min da hankali matuƙa.
Jami'an tsaro dai sun yi amfani da ƙarfi, kuma rahotannin asarar rayuka sun bambanta. Amma an raunata mutane da dama tare da kama wasu ƙarin fiye da 200. Tashin hankalin na jiya dai ya biyo bayan shirin zanga-zangar da aka shafe watanni ana yi ne da nuna adawa da wariyar da masu amfani da harshen Ingilishi suka ce masu amfani da Faransanci na nuna musu. Sai dai wasu na nuna fargaba cewa talakawa ne za su ɗanɗana kudarsu.
Les populations sont prises en otage, n'est-ce pas, entre les forces sécessionnistes.
Wannan fito na fito tsakanin masu neman ɓallewa da shugaban ƙasa ya ritsa da talakawa, kuma shugaban ƙasar ne kawai zai iya warware matsalar. Amma abin baƙin ciki har yanzu bai ce uffan ba.
Sai dai a jiya shugaban ƙasar Paul Biya ya fitar da sanarwa da Faransanci da kuma Ingilishi a shafukan sada zumunta, inda ya yi Allah wadai da tashi hankalin.
tare da yin kira na sasantawa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Catalonia ta nemi ƙasashen duniya da su sa baki bayan da 'yan sanda suka jikkata ɗaruruwan mutane yayin da suke kada ƙuri'unsu a zaɓen raba gardamar neman 'yancin kai daga Spaniya da aka gudanar, wanda kuma Spaniyan ta haramta yin sa. Jami'an yankin Catalan ɗin sun ce mutane fiye da 800 aka jikkata a lokacin da 'yan sanda suka kutsa kai rumfunan zaɓe. Bangladesh ta ce Myanmar ta amince ta kafa wata ƙungiyar aikin haɗin gwiwa da za ta sa ido akan komawar 'yan Rohingya zuwa gida da a yanzu haka suke cikin Bangladesh. Sashen Bengali na nan BBC ya ambato ministan harkokin wajen Bangladesh ɗin yana cewa Myanmar ta nemi 'yan gudun hijirar su koma, kuma ƙungiyar ce za ta sa ido akan shirin sake komawar tasu. An harba hayaki mai sa kwalla akan masu zanga-zanga a birnin Nairobi ƙasar Kenya yayin da wata ƙungiyar magoya bayan 'yan adawa ta hallara a ofisoshin hukumar zaɓen ƙasar. An kuma gudanar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Masu zanga-zangar dai na yin kira ne da a gudanar da wasu canje-canje gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a sake yi a cikin makonni 3 masu zuwa. To a wasu yankuna masu tsaunuka na Madagascar, mazaje ne ke kokawa da bijimin sa domin sace zuciyar 'yan matan da suke so su aura. Shekaru aru-aru dai aka shafe ana gudanar da wannan al'ada mai cike da kasada. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Samun matar aure a wasu yankuna na Madagascar masu tsaunuka na da kamar wuya. Amma tun wasu karnonin da suka wuce, maza suna da wata hanya mai ban sha'awa ta neman aure. Suna kokuwa ne da bijimin sa domin samun matan da za su aura. Ba ƙaramar kasada mazan ke yi ba wajen nuna cewa su jarumai ne. Burinsu shine su maƙalƙale a jikin bijimin komin wujijjiga domin su burge 'yan mata cewa su jarumai ne. Ba a cutar da bijiman saboda a nan ana ɗaukar su a matsayin dabbobi ne masu tsarki. Ana tsayar da wasan ne bayan bijimin ya gaji ko kuma idan mai hawa ƙahon ya ji rauni. Al'amarin yakan zama mai mugun haɗari domin kimanin mutum 50 ne suka mutu ta hakan a 'yan shekarun nan.
Ban samu budurwa ba a yau, amma in aka sake wata gasar ina tsammanin zan haɗu da wacce zan aura. Zan ci gaba da nema kuma ina fatan ba da daɗewa ba zan samu mata.
Ma'aurata da dama da ke jin daɗin auren nasu ta wannan hanya ce suka haɗu da juna. Ganin cewa kuma yakan ɗauki sa'a 6 kafin mutum ya iya zagaye wasu ƙauyukan, gasar hawa ƙahon ita ce hanyar da tafi dacewa ta haɗuwar samari da 'yan mata.
To a fagen wasanni, hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta tabbatar da cewa Equatorial Guinea da Ethiopia da Morocco sun nemi su karɓi bakuncin gasar zallar masu taka leda a cikin ƙasashen Afirka a baɗi. Hukumar CAF dai na neman sabuwar ƙasar da za ta miye gurbin Kenya ne wacce ta rasa 'yancinta na karɓar bakuncin wannan gasa bayan hukumar ta ce ta gaza. Mai horar da 'yan wasan Kamaru Hugo Boss ya ce tun watan Fabrairu yake aiki ba tare da wani kwantiragi ba, jim kaɗan bayan da ya jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka a Gabon. Kalaman nasa na zuwa ne yayin da ya sanar da 'yan wasan da za su ziyarci Algeria a fafatawar da za su yi ta neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya da za a baɗi. A ɓangaren ƙwallon tennis kuwa, 'yar wasan tennis ɗin ta ɗaya a duniya wato Garbine Muguruza ta fita daga wasa saboda rashin jin daɗin jikinta a gasar China Open. Barbora wato Strycova 'yar jamhuriyar Czech ce ta doke Muguruzan 'yar Sifaniya a zagayen farko na wasan su, amma sai ta janye daga wasan a zagaye na biyu saboda yanayin jikin nata. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.